Yanda za ki yi hira da mijinki har ki motsa masa sha'awa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, wacce ni nake gabatar da shiri a cikin wannan channel ɗin namu. Yau ina tafe da wani al'amari babba ga mu mata, musamman sababbin aure. Na san sababbin aure mafiya yawanci ba su san yadda za su yi hira da mijinsu ba har su motsa mishi sha'awa. Na farko dai, shi auren nan, kowa in aka ce an yi aure, kowa ya san abin da ake yi a cikin auren nan. Saboda haka ke amarya, kunya ba naki ba ne. Tashin farko kenan. Kunya ba naki ba ne. Ya kamata ki tattara duk kunyan nan da an ce zo mu tafi za a kai ki gidan miji, to ki ajiye kunya a gefe. Idan kika ce za ki zo ki yi kunya, shi ma ya yi kunya, kin ga ba za a samu haihuwa ba kenan. Kuma amfanin auren nan shine don a hayayyafa, Allah ya kawo masu albarka. To in kin ce ki kunya, to ki zauna a gidanku ki ci gaba da yin kunyan ki mana. Ya kamata 'yan mata mu gane wannan. Har da zawarawan ma, dan ina ganin zawarawa da yawa abin da ya koro su kenan daga gidan mijin. Akwai matakai-matakai da mace takan bi wurin shawo kan mijinta, ta shaƙu da shi, ya shaƙu da ita. Shi ne zan faɗa yanzu, da fatan za ku kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo. Mataki na farko shine akwai ƙirƙira, taka tsantsan da kuma sanin menene shi mai gidan ya fi so. Idan na ce ƙirƙira, ina nufin ki zama creative, ki zama mai ƙirƙirar labarai, tatsuniyoyi. To duk wani labari da ba gaskiya ba dama tatsuniya ne. Kar ki kuskura ki bashi labarin da zai ɓata mishi rai. Duk labarin da zaki ƙirƙira, ki ƙirƙiri labari ne na nishaɗi wanda zai sa yayi nishaɗi, ko da wanda ya danganci ɗan batsa-batsa ne haka, saboda tsakaninki ke da mijinki ne, ba da wani ƙato kika je kika yi batsan nan ba. Kuma mostly sirrin da baku sani ba, maza na son batsa, suna son batsa sosai. Mu mata ne dai muke da kunya, wani abun in yayi nauyi ba ma iya faɗa. Kamar ni yanzu da nake zaune a nan nake muku wannan bayanin, akwai abubuwan da dama da ya kamata in faɗe su a tsiraransu. To saboda ni mace ne, ba zan iya faɗa ba. Amma in aka samu malamai mata ko maza, na ga suna da ƙwarin gwiwan da suke iya fitowa su tsage ma mutane gaskiya tsirararta. To ni ba zan iya wannan ba, saboda yanzu ina farawa za ku fara cewa kai mai kallo na, kai ne za ka fara cewa ‘yar iska. To ba haka rayuwa take ba. Mata mu muke da kunya, sannan maza suna son batsa sosai, ba sa jin kunyan shi. Idan baki iya batsa ba, ki koya, ki iya kallon idon shi. To Allah na tuba, astaghfirullah. Duk mijin da kika kwana ɗaya, biyu, uku da shi, wani kunya kuma? Ina tunanin kunya ya ƙare. Babu wani abu da yake jikinki wanda ba zai iya lissafa ga yanda kamannin shi yake ba. Haka ke ma. To wani irin kunya zaki ji? Ki saki jiki, ki ma mijinki yanda yake so. Idan na ce taka tsantsan, za ki yi taka tsantsan ne akan abubuwan da zai ɓata mishi rai. Idan ya shigo gida, fuskan shi za ki fara kallo, da wani irin fuska ya shigo. Idan ya zo miki da fuskan fara'a da maraba, yana ɗokin ganinki, sai ki ci gaba da ɗorawa daga inda kika tsaya. Sannan sanin abin da shi yake so, za ki iya tambayan shi a matsayinki na sabuwar zuwa, ba kar ki ji kunya. Ina da ina ka fi so a taɓa maka? Ina da ina ka fi so, yaya yaya ka fi so a yi maka? Shi ne zaman aure. Ba wai ki dinga lulluɓe kanki, kina in ya miki magana sai kin kau da kai ki bashi amsa, wai ke kina kunya. Kunya ai ya riga ya ƙare tun daren farko.
Idan kuna da hankali kuma kun sa a ranku cewa zaman auren kuka zo yi. Kunyan nan fa idan tafiya tayi tafiya, akwai ranar da zaki kalle shi ki ce, "Kai ɗan Ladi." Ina maganan kunya? Zaman aure kenan. In tafiya tayi nisa, ba abin da ba zai faru ba. Amma yanzu matakan da zaki bi ki fara jawo mijinki a jiki ya shaƙu da ke sosai. Za ku ga wata mata, tsofaffin mata, babu boka, ba malam, amma ka ga ana cewa wance ai ta mallake miji. To ba wai ta mallake shi ba ne ta je ta yi tsarki ta bashi ya sha, ko ta je wurin wani boka an saka shi a kwalba, duk ba haka ba ne. Waɗannan abubuwan da zan faɗa, idan kika tafiyar da rayuwar aurenki a haka daga farko, kina yi kullum kina ƙara ilimi ne, amma wannan ki fara jawo shi a jiki, ki fara yi mai yanda yake so, yanda zai fara tunanin ai labarin nan da ake bashi ma na daɗin aure, ai daɗin da yake cikin auren ma ya fi yanda ake bashi labari. Ko kuma ya dinga ma kallon masu bashi labarin, ai ku ba ku ma san daɗin auren ba saboda ni na fi ku sa'a. Mataki na biyu shine bayan kin ƙirƙiri labarinki, kin yi taka tsantsan da abin da zai faranta mishi da wanda zai baƙanta mishi, sannan kin tambaye shi me da me yake so da kuma yaya yake so a yi mishi. Mataki na biyu shine ki zamo mai saisaita murya da murmushi. Yana dawowa, "Salamu alaikum," kika kalli fuskan shi da fara'a, irin mai sannu da zuwa, ki karɓi jakan hannun shi, ki da fara'a da sakin fuska, "Kai, ya ka wuni, kaza kaza kaza, kai na daɗe ina ta tun da ka fita nake ta tunanin ka." Ƙila kafin ya dawo kin kira shi sau biyu. Kai kuma in ka san hannunka, kana iya cewa, "A'a, ai ganin kin nan da na yi kawai kin riga kin gama min wuni na kwata-kwata." Irin sai ta ƙara ƙaimi, ita ma ta ji daɗi a zuciyarta. Idan ta ƙara samun sakin jiki da kai, kai ma kanka za ka fi jin daɗin zamantakewa. Duk abin da za ta yi, kai mai gida ya kamata ka dinga taya ta. Ka dinga taya ta, tana murmushin nan kai ma kana ɗan murmushi jefi-jefi kana kallon ta. To mai gida, me za a fara yi, wanka ko cin abinci? In ya ce wanka, already kin riga kin haɗa mishi ruwan wankan shi, ya je ya yi wanka. In ya ce cin abinci, ya zauna kina gefe kina jero mai labari. Amma fa a yi hattara wurin cin abincin nan, kar a bashi labarin da zai dinga sa shi yawan dariya saboda ƙwarewa. Yawwa, saboda wani ƙwarewan fa in aka ƙware yana kai mutum lahira, kin ga kin kashe mijinki kenan, ba ruwana. Ki bashi labari dai masu daɗi dai da kwanciyan hankali, ki dinga gaya mishi daɗaɗan kalamai, yanda kike son shi, yanda kike jin shi a ranki. Tun daga nan za ki fara me tun daga nan ƙwaƙwalwan shi zai fara harbawa. Kai, lallai ya yi sa'a. Yau shi ne yana cin abinci ana entertaining ɗin shi da waɗannan kalamai haka. Abu na gaba shine saisaita murya da murmushi. In na ce saisaita murya, ba wai yana nufin yana dawowa, "Ɗan Ladi ka dawo," kamar yadda nake maganan nan. Ba haka nake nufi ba. Ki saisaita muryanki ta yi taushi, ki kawo magi, ki kawo siga, zuma, waye, duk ki sa ma muryan nan ta yi zaƙi. Yanda idan kika ce "Sannu da zuwa," zai ji kaman kin watsa mishi wani abu mai sanyi a jikin shi. Abin da nake nufi kenan, ki saisaita muryanki, ki feƙe ta ta yi tsini sosai, ba kuma yanda za ta coke shi ta ji mai ciwo ba. Ta yi santsi, sannan murmushinki ki gyara ta, ba wai yanda kike ma mamanki da babanki murmushi haka za ki ma miji ba, ko yanda kike ma ƙannenki da kowa haka za ki ma miji ba. Murmushin miji daban ne, haka muryan da ake ma miji magana da shi daban ne. Kin ga tun daga nan ya san to yau akwai, lallai yau akwai wani babban al'amari.
Da yake shirin faruwa. Abu na gaba shine, kamar yadda na faɗa a baya, tsara kalamai. Ki tsatstsara kalamanki su yi taushi, ki daidaita su kamar yadda kika gyara muryar nan naki tayi taushi, tayi santsi, tayi laushi, haka zaki gyara kalamanki su yi taushi. Ki jero su irin yanda nake jin ka a zuciyana, wallahi in ka fita ka bar gidan nan jina nake kamar in mutu dan baƙin ciki, ai in kana tare da ni shine farin ciki na, ai kaza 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 kaza, cikin murya mai daɗi. Kai kuma in ka san hannunka, ka san irin kalaman da zaka dinga gaya mata, irin kada ki yadda ki gaya mishi wani abun da kunnen shi baya son ji. Bayan yanda kika gyara muryan nan naki, kika gyara, kika tayi taushi, tayi laushi, haka ya kamata ki gyara kalamanki, ki tsara su yanda za su yi daɗin saurare. Da fatan za a yi yanda na ce ɗin. Abu na gaba shine yabo. Duk abin da zaki gaya ma miji, ya zama kina yabon shi, kina ƙara yabon shi a cikin yanda yake kula da ke, a'a siffan jikin shi, kyawun shi, da abubuwan yabon miji yana da yawa. Ki yi tunanin abin da in kika yabe shi da shi zai ji daɗi sosai. Wannan yana daga cikin tsarin shi ma. Abu na gaba shine tambayoyi akan abin da ya shafi sha'awa. Ba wai zaki tsaya kina jin kunya ba ne tunda ke zuwanki na farko kenan, baki san me yake so a yi mishi ba, ya yake so a yi mishi, me ya fi son ya gani. Kowane namiji da kike gani a rayuwar duniyan nan yana da wani ɓangare a jikin mace wanda duk a jikin mace nan wannan ɓangaren shine yafi burge shi. Bari in baku labarin wata mata da ta kori kishiya saboda ɓangaren cinya kawai. Ita mijin ya uwar gidan ta san mijin cewa a rayuwan shi na duniya in ya ce salamu alaikum ba inda ya fi so ya gani irin cinyan mace a waje. Ita amarya bata san haka ba. Uwar gidan nan sana'an kitso take, sai amaryan ta ga ko da ya dawo tana nan kaca-kaca tana kitso, da ta ji sallaman shi salamu alaikum, za ta tattara zaninta ta kawo shi gabanta, cinyoyinta a waje haka. Sai ta ga ita ta yi wanka, ta yi kwalliya, tana ta baza ƙanshi, ita ne ke da girki, amma baya kallon ta, wannan mai kitson yake kallo. Ta rasa menene, ita kuma ta sa girman kai ta kasa tambayan shi menene. Sai dai kawai in ya shiga ɗaki ya dinga ce mata, ke baki iya komai ba, ke baki iya komai ba, ke baki san yadda ake zaman aure ba. Ashe duk wannan abun ne fa bata yi mishi. Sai da aure ya rabu, komi ya lalace, sannan ta gane cewa ai wannan cinya da yake gani a waje shine yake sawa baya gajiya da kallon uwar gidan. Sai ta zaci wani ko asiri ne ko wani abu, ba haka ba ne. Shine dalilin da yasa na ce ki cire kunya, ki tambayi mijinki wani ɓangare ne a jikinki yake son gani, da ya ce salamu alaikum shi zaki fara nuna mishi, ya zama kin gyara, kina ƙanshi, kin yi kwalliyanki, kin yi kitso. Abubuwan da za a yi a tarairayi miji suna da dama wanda lokaci ba zai ba mu daman zayyano su ba. Amma da wannan kaɗan ɗin ina fatan za a samu yanda za a yi dai a gyara zamantakewa. Abu na gaba shine shagwaɓa. Shagwaɓa, tsafta, ko kina bashi labarin nan kina ɗan karya murya, kina narkewa kaman zaki shige cikin jikin shi. Inda hali ki manne mishi yanda za a kasa gane jikin shi ma da naki. Inda halin yin hakan ki yi hakan. Maza na son wannan abun sosai, suna son shagwaɓa. Ki narke, ki ta ɗan nuna shagwaɓa yanda kika san yarinya ƙarama 'yar shekara 2. A'a ni wannan nake so, a'a kaza nake so, ni baka yi min kaza ba. Ba fa da wannan muryar nawa da nake magana ba, ba da wannan muryar da nake magana ba. Ki ɗan yi shagwaɓan ki, ki gyara muryar ki kamar yadda na faɗa a farko. Sannan kuna maganan nan kina yabon shi da sauransu. Kitso, lalle da kuke gani, maza na son lalle, suna son kitso. Ya zama wannan satin in ya ga wannan layin kitson a kanki, sati na gaba wani zai gani daban.
Haka zanen lalle, in ya ga wannan wannan satin, wani satin ya ga wani daban. Kar ki gaji, ki ta yi, ki ta yi har ya samu natsuwa da ke, ya ga duk inda ya je in ba ke ya zo ya kalla ba, ya ga duk inda ya je ba shi da inda zai samu kwanciyar hankali ya kalli abin da yake so ya kalla har sai in ya zo wurinki. In kika yi haka za ki sha mamaki. Da wannan nake cewa da fatan an tsinci wani abu da zai gyara zamantakewa a cikin wannan bidiyo nawa, don har kullum burinmu a gyara zamantakewa. Sunana Fatima Jibrin. In kallon ku na farko kenan, ku danna subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan ku danna mana yatsa sama. Akwai namba a jikin bidiyo ɗin nan. Don Allah, idan kuna da wani abu muhimmi da kuke so a tattauna a cikin wannan channel ɗin namu, za ku iya yin text, banda kira. In ka kira ba za a ɗauka ba, amma za ka iya yin text ko ka yi comment a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Mu ji ra'ayoyinku kuma da wani irin ilimi kuma za ku ƙara mana yadda mu ma za mu gaya ma mutane su amfana. Na gode.